Ina ba da shawara ba maganar tirza yara da yawa, ka kwatsama 'ya'ya kamar 'ya'yan kaji, bai kamata ba. Na'am, wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ya ce, "Ya Rasulullahi, na samu wacce mace mai kaza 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 kaza, amma matsalar ta ɗaya, ba ta haihuwa."
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sai ya nuna bai goyi bayan ai wannan auren. Wani lokaci ya ƙara cewa ya ƙara samu wata tana da kaza da kyau da menene da menene, ya sifanta. Matsalar ta kawai ba ta haihuwa. Manzo Allah sai ya ce haka. Na uku ya ƙara zuwa wajen manzo Allah ya ce, "Ai kaji kaji, na samu, amma juya ce." Sai ya ce, "Tazawwaju alwaluda alwaduda fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah." Ku auri ƴaƴa, ku auri mata waɗanda kuke so, sannan masu haihuwa, domin ina son in fi al'ummatan da za su zo yawan mutane ranar lahira.
Allahu akbar.
Me ce a auri
A matan da suke haihuwa ba.
Suke haihuwa. Me yasa, me ya hukuncin, me dalilin da yasa manzo ya ce a haifi 'ya'yan da yawa? Saboda me?
Ya fi yawan al'ummatai.
Ya fi sauran Kuma ya yi alfahari da su ko? Manzon Allah yana so ya a haifi 'ya'ya masu yawa wanda zai yi alfahari da su ranar yaushe?
Sallallahu alaihi wasallam. Alƙiyama.
Saboda me yasa manzo zai yi alfahari da su? Saboda sun yi aiki mai kyau a nan, sun taimaki junansu, sun taimaki kaza, sun taimaki kaza, wanda a ina za a ce waɗannan nawa ne. Ka fahimci me nake magana?
Na gane, malam.
Ka fahimci hikimar da manzo ya ce ku haifi 'ya'ya da yawa?
Sallallahu alaihi wasallam. Kana yi yuyu.
A ai ba ina maganar yoyo na alfahari 'ya'yan.
Shine eh, kada a je a tara 'ya'yan kuma dai ba za a yi alfahari.
To ya za a yi ba 'ya'yan da ba za a yi alfahari ake so da waɗannan 'ya'yan mai amfanin su? To duk mutumin da ya san ba zai haifi 'ya'yan da manzo zai alfahari da su ba, to kar ka sake ka bari su zo duniya.
To malam, mutum ba zai iya rubuta wasiya ba a ko ba na raye su ciyar da kansu?
Kamar ya su ciyar da kansu?
A'a malam, mutum yana son 'ya'ya kuma bai da ƙarfi.
Haramun ne, in ji ni. Haram, ba ka da ƙarfi ka zo ka turzo 'ya'ya, ka cutar da su. Ba muna maganar ciyarwa ba ne. Allah shi ne yake ciyar da kowa. Ko yau ka haifi yaro ka rabu da shi, Allah sai ya ci gaba da ci da shi.
Allahu
Dabbatin fil ardi illa ala Allah rizqa. Kowane rai a duniyar nan Allah zai ciyar da shi. Tarbiyya muke magana. Tarbiyya. Ciyarwa, in ka haifi yaro ko da ƙwace ba zai ci ba, ko ba zai ci da ƙwace ba?
A Zai ci, a suna ma ci da yawa wasu.
To ba maganar ciyarwa ba ne ba. Kar ku kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci.
Na'am na'am.
Allah ya ce mu muke azurta kuma azurta su.
Allahu akbar.
Muna magana akan tarbiyya. Kai yanzu mu ɗauke ka misali, ma magana akan ka kai ɗan jarida.
To malami.
Da kai za mu yi misali.
To A kafa ɗin ba komai.
Albashinka a duniya makadarta ₦100,000. 100,000 ko?
Na'am.
Matarka ɗaya da 'ya'ya huɗu.
Na'am, ba za a ƙara min matar ba, malam?
Ha?
Ba za a ƙara min mata ba?
Ya ɗari ta kuka kaɗan. Ina son kasafta 100,000 kai da mata ɗaya da 'ya'ya huɗu.
To, Na'am, na fahimta.
A wata ta muku kaɗan. Kai in dai makaranta mai kyau za ka sa ɗanka. Rashin lafiya. Ka fahimta?
Na'am.
Da abin da za ka ci matar ta ci. 100,000 ta muku yawa. Kai bai cancanta ma ka ƙara aure ba.
A idan da ban ƙara ba na samu 100,000 ko kuwa?
Ko ka ƙara ko baka ƙara ba, duk noke-noken ka malam bai halarta ma ka ƙara ba.
Na'am. Ya'ya huɗu.
‘Ya'ya huɗu.
Mace ɗaya.
Mace ɗaya. Kana da 100,000 a wannan zamanin.
Dubu ɗari.
Ka yi zalunci. To kaga kai irin mutum irin wannan 100,000 ka wadata taka bana. Ka zo kuma kana samun 100,000. Kana da 'ya'ya 30.
Na'am.
'Ya'ya 30. Wallahi wani bai taɓa ganin 100,000 a hannu ba, 'ya'yansa 20 ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye mu.
Ga mata su suke ci da kansu.
Subhanallah. Malam, to ba teamwork ba ne, taimake ni taimake.
Ai wannan ya zama ba hankali ba. Matsala ne ka zo ka haifi 'ya'ya da yawa, baka san yadda zaka ba su tarbiyya.
Subhanallah.
Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyat. Dukkaninku kiwo aka baku.
La ilaha.
Za a tambaye ku kiwon da aka baku.
Hasbunallah.
Dan me za a baka 'ya'ya mata ka bari su je suna zina, suna ci da kansu?
La ilaha illallah. Kuma laifin na iyaye ne.
Na iyaye ne mana.
La ilaha illallah.
Kai abin da ka iya kawai abu kaza, shikenan. Yanzu misali, wani matansa shi ne shugaban masha'awanta. Kai ne ka ɗaure wa sha'awa ƙafa. Matanka uku, kowace a gidan haya. Gidanka na kanka guda ɗaya baka samu ka ce kana da shi ba, amma kullum ƙoƙari kake in ka samu 30,000 ka kama wani gidan haya. Masu irin wannan kuma aure auren gidan hayan na 30,000, 35, 20.
Ko ɗaki ɗaya ne.
Ɗaki ɗaya da ma ake magana.
Allahu akbar.
To kaga wannan musiba ce.
To malam, ba suna yin haka ba ne dan kaucewa fasikanci?
To fasika yi wannan ba ai fasikancin suke.
La ilaha illallah.
Akwai fasikancin da ya fice ka haifi yaran da za su zama fasikai, kana ci kana gani ba za ka iya hana su ba. Yarinya ta zo sai dai ta za ta baka kuɗin, kuma ka san ga abin da suke yi. Ba maganar fasikanci ake, malam, mace ɗaya ta ishe ka. Kai wanda ma bai da ikon da zai yi auren, bai san yadda zai malam, kai ta azumi, aure bai zama wajibi a kanka ba. Amma ba yadda za a yi, ba ka da hali, ba ka da iko, ka ce wai ka ɗauki yarinya wai gidan 25,000 ɗaki. Ba ma ka haƙura da wannan ba, ka ƙara cewa a kama ma wani gidan dubu, saboda kai ka kowa jaraba, ka fi ma jaraba ne.
To ai malam, a ku ƙarshen ta kuna da wata addu'a da kuke yi.
Sha'awa ba ta jin addu'a, haƙuri ake yi. Matan nan muna so, amma tun da muka haƙura, da yawa akwai waɗanda suka fi ka sha'awar.
Allahu akbar.
Kawai suna duba rayuwa ne kan su cutar da matan. Ka zo ka aika ya'ya duk ka zuba su a gidajen haya.
Subhanallah.
Akwai waɗanda ni ne, bari in shiru dai.
Allah ya kyauta.
Kare bari in shiru, da wata magana zan faɗa.
A yi haƙuri.
Amma dai na yi shiru.
A ƙyale ta, malam.
Saboda maganar tamu na ji an ce tana yawo.
Eh, a tana yawo malam. Shi yasa ma wata tambayar ni in zan karanto sai in ce ko malam za ku tura.
Eh.
Eh, to ai.
To saboda haka magana ta gaskiya, ai tsari. Kuma na san yanzu wani zai ce ni ba Yahudi ne, na karɓo kwangilar Yahuda. Ba wani ba Yahudan da ya ban kwangila.
Malam, ba ci kuɗin ba.
Ina?
Ba ma bayar ba.
Ba Yahude, in kana nan ma ka kawo kuɗin karɓa zan na san ma za ka karɓa ko ba za ka karɓa ba.
Eh malam, an kawo min aya.
Eh, to cin kuɗin bai wuce sai an sha.
A to ni a matsayina na wadda karatun nan na harkar rediyo na da talabishin.
To ai misali ma yanzu wani zai ce anya ba kawo malam tsari ba. Wallahi ba a ban tsari ba, amma idan an kawo tsarin, salamun ƙaulin, wallahi sai na karɓa. Kuma kai ma zo in cuna mana, amma dai yanzu ba tsarin.
Ga ni ba ni da alhaki.
Eh.
Ni ba ni kai ai.
Alhaki gare ba kyauta aka bani ba.
Allah ya kara mana
Amma ga maganar ina faɗa. Wallahi ba tsarin musulunci ba ne ba ka zo ka haifi 'ya'ya da yawa ba ka da yadda za ka yi da su. Ka haifi, in kana da kuɗi, ka haifi 'ya'ya 100, musulunci yana buƙata ka ba su tarbiyya, ka ba su kulawa, ka ɗauke musu nauyin komai. Idan ba ka da kuɗi, ba ka da yadda za ka yi, ɗa ɗaya ya wadatar. Bai kamata ka haifi ɗan da ba za ka iya kai shi makaranta mai kyau. To a makarantun nan ba zan faɗi sunan makaranta ba. Rediyo ce nan. Amma kai ko ban ce komai ba, ka san ina ƙarshen maganar ta wata ce.
Gaskiya ne.
Akwai makarantun da idan su ka bari ‘ya'yanka suna zuwa, kai dai ka san sai dai masha Allahu, alhamdulillah. To ya kamata ku a ce ka samu ka kai makarantar ɗanka makarantar da malamansu well educated, malamansu za su ba da za they will pay more attention to your
Hankalin sai na kai da tarbiyyar da kuma
children, za su ba shi education.
Ka san wai mu ma mu dan riƙa jefa turanci.
Eh, to malam, ai Ai tunanin Larabci za ka yi.
A sosai. A ai mu ma ɗan zamanin nan ne, kada ga muna ta jawo aya ce bai iya komai ba.
Allahu akbar, Allah ya kare sutura.
To kai Kai ma ka ɗan riƙa jefa wada wada.
To.
Kada masu sauraro su rena mu.
Mafi mushkila.
Eh, to ai Larabci kai.
To ai malami, ai Larabci ya kamata da ai.
Yawwa.
Eh, gaskiya ne.
Saboda haka wannan ku kula dan Allah.
Allah ya samu dace.
Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum malam, dan Allah ka yi wa iyaye nasiha, musamman na zamani masu kuɗi waɗanda ba sa son 'ya'yansu su raɓi 'ya'yan talakawa, maza ko mata.
To ai ba nasiha da ya kamata a yi. Kai mai kuɗi da kake da kuɗin, ai ba wayanka ba ne ya baka. Ƙaruna ma cewa ya inna ma utitu wa ala ilmin, wato indi shi dukiyar cewa ya ai ba abin da ya sa na samu dukiyar nan, technology na ne, na san ilimin tattalin arziki, kaza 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 kaza. Allah sai ya halakar da shi.
La ilaha illallah.
Da shi da dukiyar da aka nutsar da su a ƙasa.
Subhanallah.
Bai kamata mutum ya ce talaka ba zai raɓe shi ba saboda shi talaka ne, kai mai kuɗi. Allah shi ne mai cucuya al'amari. Wata ran zai zama kai talakan ka zama mai kuɗi, mai kuɗin ka zama talaka. Saboda ni ina ganin kuskure ne ka ce wai ba za ka ba wa yanka ba.
talaka Ya samu dace.
Kai kuma talakan ya kamata ka zama mai nema. Muddin ka zama alaka giwa ƙasa.
Eh, a karɓi rumu.
Akwai wanda ya gaya min ya ce yana da abokanai guda uku. Sun auri 'yan mata ne with the intention, da niyyar iyayensu su mutu su ci gado, su kuma su samu wannan kuɗin.
Inna lillahi wa inna.
Haka suna nan. To wannan haka ne, bai kamata ni na da kuɗi ka auri 'yata dan in mutu ka cinye mata kuɗi, to ba zai bayu ba. Amma talaka bai da matsala. Wa ku ba wa talakawa 'ya'yanku. Ba a san me Allah zai yi gobe ba.
Haka.
Eh, da Allah a daina kyamata mu talakawa.
Malam, kai ma talaka ne?
To, talaka ne, tunda yanzu dai gaskiya ba ni da miliyan 100.
To.
Kai miliyan nawa ne a account ɗinka? Nawa ne economic status ɗinka? Ko sai kwalaye? Ni sai tarin kwalaye.
To malam, Allah na tuba, ni ka nan dai da tulin tambayoyi.
To ni dai na tara takardu na gama makaranta, ni na ga karatun ma daina shi, zan nemi kuɗi na. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum malam, barka da wannan lokaci. Dan Allah a taimaka min da maganin kuka. Wato tana yawan yin kuka ita.
To kuka, ai kuka rahama ne.
Kuka?
Wallahi kai, ai da banda kuka, kuka rahama ne, da mutane bindiga za su riƙa.
Allahu akbar.
Ai laulal buka la baqiyal huzn fil qalb. Ba dan kuka ba, da bakin ciki ya wanzu a cikin zuciya.
Allahu akbar.
Ai wannan kukan da zaki shine zaki tafiyar da wannan damuwar. Ai wannan hawayen da za su sauka, in mutum yana kuka, kar ku hana shi kuka, ba shi yayi. In zo ta da matata tana kuka, ce mata zan, "Sweetheart, ci gaba da zubar da ƙwallonki, wannan ita ce ƙwalla ta ƙarshe a rayuwarki insha Allah. Yi kuka, hawaye su ne maganin damuwa da baƙin ciki, amma ga yamin waye ya taɓa ki?" Yayin da kana
A to ai mamakin da na yi, malam, da soyayya.
Eh, tunda malamin tunda Robert ne ko?
To.
Jini jini ne yake zargawa a jikina. Ni ma ina son soyayyar nan, kuma ni ma ina son yan matan. Kai ne sai ka je kai, tunda dama wata ta turo ta ce lallai ya kamata mai karanta tambayar nan a je yadda na ce za a kai ka a caje ka. Sun ce a je a caje ka gaskiya, kuma ina ga za mu kai ka a duba.
Malam, ai to dai shikenan, Allah ya kyauta.
Amin.
Assalamu alaikum malam, barka da wannan lokaci, fatan alkhairi. Dan Allah a taya mu da addu'ar Allah ya bamu miji nagari, daga Sumayya Ibrahim.
Hajiya Sumayya, Allah ya baku miji nagari. Muna addu'a Allah ya baku mazaje nagari. Mazaje nagari a wannan zamanin sun yi karanci. Mutum ne zaka ga gashi da kamala da riga, yana keɓanta da yarinya cikin duhu, runguma ta zai fara yi. Saboda ai mazo ya faɗa cewa kar a keɓanta miji da mace Kafin in kawo wannan shekarar, ai ban gane me ake nufi ba. Da muka ɗan ƙara hankali da girma shine muka gane kawai kar ba magana wai tsoron Allah. Da ni ai ina ta cika baki, ba macen da ta isa, ni mace menene menene, kin ma isa.
A ba malam.
Eh?
Ai haka ne.
Ha. Wallahi.
A Amma dai mace, Allah ya kyauta.
Wallahi. Malam.
Na'am.
Ka rabu da 'yan matan nan. Ni kai na 'yan ƙaramar yarinya ta hana ni bacci.
A kai kaga dama, malam.
Wallahi kai ma suka sako ka gaba sai dai ka bugun mu waya kana algaba ta mala taimaka min da addu'a. Na ce ya aka yi?
Na'am.
Ai Jamila ce ga ta nan.
Ta.
Na kira, na kira, ta kira, ta ki ɗagawa. Shi ne.
Allah.
Kai ka rabu da matan nan.
To.
Kaga matan nan, wai ya kamata mu je mu fara soyayya.
A dai malam, ni ban ga wacce nake Eh, gaskiya.
Ha? So ba? Har yanzu?
A malam, ni
Anya ba tsoron amarya ta gida kake ba?
Ba wani tsoron amarya ta gida.
Hajiya amarya ta mai karanta tambaya, ki taimaka ki bar wannan malami, gashi ya sha hula. Da zan faɗi sunan a wani gwamna ya sa hula ta yi kyau, amma ya ce wai shi yanzu bai ga wanda yake so ba. To ina tunanin fa akwai gashin da kake karɓa a gida.
Ina jin daɗi?
Eh.
To.
Na ni ban ma san da me zan ce.
To ai malam, ita dai tana jin ka.
To hajiya, baki ya haƙuri, ba cewa nike ba a gara ba.
A to, Allah na tura.
Kan wata ran ce a fuɗe ina kake.
Wani kuma a haka mai zata ɗaya ce da ni.
Ha, nawa gare ka wai?
A'a, wannan wani sirri ne dai, amma dai ba lalle ɗaya bace, malam.
Allah?
Aha.
Ka ce akwai 'yan mata a gefe ke?
A ban gane akwai 'yan mata ba. Malam, mu tafi wata tambayar.
A ayo, ai mutane suna so su ji wannan, suna ta tambaya ta. Lallai a ce a tuntuɓe mai karatun da to masu kallo da sauraro. Mai karanta tambaya ya ce ya kace baka ga wanda ta ma ba karfa.
A ba malam, tsoron matan nake ne.
To shi kenan.
Eh.
Mu je gaban mu ji.
Yau. A salam malam, dan Allah a taimaka min da wata addu'ar da zan rinka yi. Ina da ciki, ina yawan zuba da jini, ina yawan zubar da jini. Yawwa, dama da matsalar mutanen ɓoye ce. To, yau shekara 1.
To shawarar da zan baki, ki tafi asibiti. Kina zubar da jini, kina da ciki, tafi asibiti. Matsalar shaidanu kuma, samu ‘ya'yan habbatu sauda a tafasa miki su, a sa zuma, ki karanta Falaki, Nasi, Kursi uku uku, ki riƙa sha zuwa sati ɗaya. In Allah yadda matsalar za ta kauce da izinin Allah.
Allah ya amince. Salam malam, dan Allah a taya ni addu'a. Allah ya bani haihuwa, ya bani yara nagari. Wallahi malam, ina son haihuwa matuƙa.
Ikon Allah. Ni kuma yanzu ba daɗe ba da mutanen da suka zo da mata suna rigima, wai ta haihu ta ƙara haihuwa.
Allah fa.
Wai sai ya sake ta saboda yawan haihuwa.
To malam, haba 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 malam.
Ha?
Haba. To ba za a haihu ba?
Za a haihu, amma fa to ke dai maganar haihuwa addu'a, rabbi habli minas salihin, rabbi habli minas salihin. Ki yawaita wannan, ki yawaita wannan addu'a. Eh, in dai kina yi, Allah zai baki haihuwa.
Na'am. Kuma za a samu nagari?
Za a samu nagari, nagarin ma sosai. Sannan haihuwa tana da amfani.
To.
Amfaninta, duk abin da ɗanka ya aikata na alkhairi sai an baka lada. Matsalar haihuwa tarbiyya. Yanzu kai kana da ra'ayin 'ya'ya nawa kake so?
A malam.
Ni na da ra'ayi, kai mu jir naka ji.
To malam, ina da ra'ayi.
'Ya'ya nawa ne kai a tunaninka, a ra'ayinka na ɗan adam da kake so su?
Na'am.
Eh.
Ni kenan?
Kai.
Abi da bashi.
Eh.
Abi da bashi, malam.
Yaushe za a bi kamar?
Eh, a dai bi ni bashi. Idan lokaci yayi zan bayyana adadin 'ya'yan da nake so. Tun da yanzu ba a san nawa ne da ni ba.
Yanzu ni kan ba zan faɗi 'ya'ya na ba ne.
A to.
A ni ina da adadi gaskiya. Gaskiya ina da choice.
Na'am, zaɓi.
Eh.
Haka malam, tsohon mijina mun rabu, ya ƙi aure saboda ni, ni kuma na ƙi saboda na yi komai wajensa, zaman bai yi daɗi ba. Yanzu kuma ya ƙi aure.
Da Allah ki daure ki koma ya ki aure shi, ayi haƙuri. Mata, mata, ku lamarin ku sai dai ku. Wata ta gaya min, ta ce waya kawai suka yi da saurayi, muryarsa kawai ta ji, ta ce wallahi sai ta aure shi.
Na'am.
Murya.
Na'am.
Kawai ita muryar shi ita ce ta burge ta.
To malam, ba za mu koma wa'azi a aikace ba?
Kamar yawa sai aikace.
Misali kawai mai ka nunawa, ba sai mun yi murya Eh, shi ne ta yi na ga muryar ma dai.
To kai waye bai ga Murya wa?
Gara ma taka malam. Mai kiran waya sai dai bai haƙuri malam.
Kai, a yi haƙuri.
Eh, sako ne shi ma na sai sakonnin ga sunan tili malam. Eh.
Murya ko ba murya ba?
Eh, murya malam.
To mata masu siraran muryoyi dai sa ɗauke wa maza hankali, amma aka zo aka ce ki rabu da wannan, ta ce wallahi ita dai muryarsa ba ta taɓa ganin sa ba.
Subhanallah.
Saboda muryarsa ta musu. To ke ma tun da wannan yana son ki, dan Allah ki haƙuri. Kai in kana ji na, ga matarka ita ma fa tana ƙaunar ka, ta gane baka yi aure ba, ko ma ka je ka yi mata kuka mana. Mata sauƙi gare su.
Ba malam. Akwai macen da a duniya za ka yi mata kuka?
Ba za ka yi ba, ka san da ma za a yi, ka sani.
Haba malam.
Malam, kana bai wa mata abin da ka ga dama.
Ba wai haka ba ne, ai magana ce ta kai wa mace kuka.
Wallahi duk sun da ka faɗa tarkon su. Ni dai na ba ku haƙuri yan mata, saboda an mun sau ɗaya ban ji da daɗi ba. Ina ya sai ɗin nan, ya malam, ya malam. Wallahi tallahi yarinya.
Na.
Subhanallah.
Haba.
Ai ni na je da ake ji.
Haba. To Allah ya kyauta.
A'a.
Malam, Allah ne ya kyauta.
A'a.
A'a malam, ai mu tafi wata tambayar. Ƙyale su.
Shike.
Eh, Allah ya kyauta. Malam, me hukuncin matar da take wulaƙanta mijinta? Tana zarginsa yana kula wata a waje. A hakan ba ta san komai, ba ta son komai a shimfiɗar aure ko a gunsa.
Ban gane tambayar ba.
Shi tambayar da ya yi, menene hukuncin matar da take wulaƙanta mijinta dan yana kula wata a waje, sannan kuma ko a shimfiɗar aure tana nuna ba ta son komai a tattare da shi, me hukuncinta?
Yar wuta ce kawai.
Malam.
A sosai.
Ba wani ɗan sassauci?
Yau sassauci me zan mata? Yau dai ni ma na ce yar wuta ce ke, sai kin tuba.
Na'am.
Ai mala'iku suna tsine wa matar da take wa mijinta abin da ta ga dama. Ko ya zo zai ce biyan buƙata ta masa ƙarya, kai na ne yake ciwo, ai nan baka bani kuɗin waya ba, wallahi kai ma baka isa ba.
Na'am.
Wannan duk bai kamata ba.
Kenan biyan haraji idan mutum zai kasance a shimfiɗar aure haramun ne?
A haramun ne, ba dai a musulunci ba, karuwanci ake in baki me.
To ayo malam, ko kamar tukuici?
Duk ba musulunci ba ne ba, amma ya halatta. Kai ma ala gafarta malam, kankan boso. Ai in za a zo wannan al'amari, ai a siyo tufa dan apple. In talaka ne kai, talakakkan, ka je ko gori ba ka siyo mana. Dan yalan nan siyo. Yan gwaiba kai, ya kamata ka gutsiri apple. Inda ka gutsira ka gatsa haƙorinka, ka jure na ka ce buɗe bakin ki daƙi wajen, saboda danƙon soyayya.
Idan yana burushi?
Ko baya burushi, ba dai kin aura ba. Yau ni ina ruwa na ke wajen can.
Allah ya kyauta.
Eh.
To, na.
Yau can ba ta buru, baya burushi, sai hana hakis na can, na hana kiss ɗin. Wani ya ce, "Malam, matata ba kaga tun da kai wa'azin nan yanzu ta daina yadda." Na ce to za mu gyara. Idan ma tsutsa kai, banda tsutsa kai ba ma, duk wanda mijin shi baya burushi, kar ki sake ki mai kiss.
To ita kuma fa?
Ha?
Wani ita ce ba ta yi.
Kai ma ka kai mata. Malam, ku tsaftace bakin ku. Ba yadda za a yi ka baka mata virus. Ku yi burushi. Amma ka san sanda ake kiss ɗin ba, ba san sanda ake yi ba.
Na'am na'am na'am.
Sannan yawun da ake na wannan lokacin, ai yawu ne mai kyau.
Ba na cuta ba ne. Yawun bakin mutanen da sha'awarsu ta motsa ba ɗaya yake ba da yawun bakin su lokacin da suke zaune. Ai hormones, testosterone da estrogen ake cewa, in ji
Eh, na ko likitoci kenan.
Yan zamani. Wannan sun mammotsa abubuwan sha'awa, sun tashi. To ai yawun bakin ma a lokacin ai na daɗi ne.
Amma banda
To ka ma san da kake su ɗan yau ɗin.
A kai malam.
La haula wala Kame.
ba.
To ai ba haramun ba ne ba.
To ai malam, ba ta ne haramun ba ne.
Malam, miji ya sha yawun bakin matarsa, wallahi ba zan ce da daɗi ba, amma dai abu ne mai kyau. Malam, wallahi an baka. To wallahi tallahi an baka.
Allah ya Na'am.
Ai ba haramun ba ne ba. Ai mace, malam, ba za a kyamace ta ba.
Eh, haka ne malam.
Kai, ido ido ne ba a yadda ka sa harshe kan lashi idan ta ba, shi ma da kaka tsokane mata ido. Amma ma ka ga majinar matanka?
Ya, malam.
Majina. Wai kai baka san yara idan suna mura ba, iyayensu sai su sa bakinsu a hancin 'ya'yan su tsotso majinan nan da ta toshe wa? Baka taɓa gani ba?
Eh, to ai malam, Allah ya kyauta.
Sai su tsotso majinan su tofar. Kai, ka ji fa soyayya.
La ilaha illallah.
Gaskiya Allah ya gafarta iyayenmu kafin su mutu.
Amin, amin, amin.
Kai, duk wanda ke jin shirin nan yanzu, kowa da Allah ya wa mahaifiyarsa kyauta.
Allahu akbar.
Kowa a jihar Kano kake ko a arewacin Najeriya ko a ina, da Allah akan wannan misali, duk duniya, kawai je ka ɗauki abu mai kyau ka kai wa mahaifiyarka.
Duniya ma. To malam, idan ta koma ga Allah fa?
Sallahu akbar.
Allah sarki.
To in mahaifi na nan, ba shi.
Na'am. To malam, idan shi ma ya tafi?
To gaskiya abin da ya kamata shine ba abin da ya fi ka samu daidai ƙarfinka. In kana da iko, a dafa ma buhun shinkafa ɗaya. Buhu na shinkafa. Yau ake magana da harkar talauci, na ji kana nishi. Buhu ce ne buhu.
Eh, buhu amma empty ko kuwa?
In mu talakawa ne, ai masu sauraron akwai masu kuɗi.
Haka ne, haka ne sosai.
Wataƙila ma wani ya ce, kai, wannan wanda ya nishi na a kawo ma, ni ba na buƙatar buhun shinkafa, sai dai a kawo ma kai buhun shinkafa.
To ai malam, yanzu kana ganin akwai wanda zai iya kyautar buhun shinkafa?
Wala ko ni na fusata idan in dai ba sai kuma ba ita nishi ba.
Allah ya kara mana lafiya.
Ai akwai. To kowa wanda zai iya, da Allah ya sadaka buhun shinkafa a dafa wa mutane abinci su ci, ka ce ladan Allah ya ba mahaifiya.
Allahu akbar.
Wallahi ma ba kai, ni yanzu a duniyar nan ban sani kai ba, ni ban san wanda yake so na da gaske ba, son da ba dalili, bai san me yasa ba, kamar mahaifiyata.
Ah, to malam ma yana ganin kowa ma haka.
Babu ƙarya. Mata, ku yi haƙuri, buɗe wuta zan mata. An gaya muku mata son ka take yi?
Malam, an ce ba mata da miji hanta da jini.
A'a, menene ba haɗuwa ne? Tunana mun bakan magana ne da Allah.
Ah, ya Allah ya huci zuciyar malam.
Menene a Ba hanta da jini ba.
Allah.
Menene?
Allah, Allah, Allah ya huci. Na'am.
Na manta ne. Ai ke mace da Allah da kata a nan ana magana mahaifiya ba a ba mace ne. Duk mata da ta aure ka, wallahi bata samu wanda ta fi ka ba, wanda ya fi ka ba. Waɗannan matan na wannan zamanin. Ku yi haƙuri bayan mata, amma dai gaskiya ce sai na faɗa. Yanzu akwai wanda macen da take son namiji ne? Duk wanda take son ka akwai dalilin sa.
To mazan akwai waɗanda suke son mata?
Wasu ma ba dan Allah ba ne gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Kaso kaɗan ne suke soyayya dan Allah. Kaɗan a maza da mata, sauran duk da manufa. Ina son ta saboda fara ce, in na sa ta a gaban mota ana cewa na auro kalleliya. Ina son shi, muryarsa tana min daɗi. Ina son shi, yana da ɗaukaka, ɗan jarida ne. A'a.
Ko malami ne.
Yo, malamin me? Wa yake son malami?
Malam, to wai shi muryar namiji ba al'aura ba ce?
A muryar mace ce ta zama al'aura. Karin ce sunan wani wai Garzali. Gidan wa muryar namiji ta zama al'aura?
Allahu akbar.
Sai dai idan ya zama muryar ka tana motsa 'yan mata sha'awa, ta zama
Mutum sai ya kiyaye.
Sai ya daina magana da su. Ko kuma ina wanda mutumin nan da aka rubuto mana tambaya, wai sai ya riƙa kiran yarinyar nan in ta zo bacci yana kashe murya.
Yana kashe murya.
Wannan haramun. Ka zauna kana maganar da zaka motsa wa yarinya sha'awa, wannan bai kamata ba. A nan murya ta zama haram. Amma dan zaka yi ta iwa ya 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 ya, to ai ba ku.
Allahu akbar.
Ina fata an fahimta. Samari wanda zaka ga ya doda na waya, na kusa da shi baya jin me yake faɗa. To akwai matsala a wannan muryoyi. Suna sa mata su ji sha'awa.
Daga cikin abin da ke motsawa mata sha'awa akwai muryar namiji in ya kashe ta, akwai ƙanshin turare, akwai in sun kalli idansa, akwai yanayin kwalliyarsa, akwai kuma gashi.
Shi namiji?
Eh. In suka kalli gashin kirjinsa ko gashin me wata shakiyar, ai shi kenan, ita shi ai buƙatar ta tafiya ta ga wanda take so. An gane? Da sauransu da yawa, ba sai na faɗi wani abin batun da rediyo ce.
Allah ya samu dace.
Saboda haka da Allah wa iyaye Kyauta.
Kyauta. Allah ba da iko.
Allahumma.
Assalam malam, barka da wannan lokaci. Ba ni da wata makusa ɓangaren duk abin da ake buƙata ga wadda zai aure ni, sai mun tare, sai muna tare lafiya lau, sai na ga ta kan kama, sai soyayya ta kan kama, sai kuma ya watse. Ban san me yasa ba. Nakan yi kuka sosai, nakan yawaita addu'a. Malam, ka bani shawara. Yanzu haka ma ina cikin wani yanayi. Wato sai soyayya ta kan kama malam sosai, sun shaƙu da juna, sai soyayya ta watse. An yi haka ba bila adadin, kuma gashi tana da kyan diri da tsari da duk wani fasali da ya kamata a ce mace tana da shi, amma kuma da soyayya ta yi sai ta watse.
Wallahi kawai imtihani, kawai jarabawa Allah ne kawai yake son ki. Ka san idan Allah yana son mutum, sai ta matsa shi. Kai da ka zauna baka da kokon dala, ke da kika zauna baki da saurayi, ai soyayya ce ta Allah. Fa inna ibadallahi agradu ashumil masa'ib fi dunya bi hukmil mashi'ati.
Allahu akbar.
Kibiyoyin masifa Allah yana gwada su ne ga wanda yake so. Tasabbar ukhayya idramatka bisamiha. Dan uwa, ka yi haƙuri in Allah ya jefe ka da kibiyan musiba.
Allahu akbar.
Sabarin jamilin fantazir khaira furjatin. Ka yi haƙuri, ka yi ɗan saurara, buɗi zai zo. Wa in duk tazar an faƙar ilbaba biddu'a. Idan ka riski kanka a bala'i, to ka kwankwasa ƙofar Ubangiji da addu'a. Ila Allah faltaji bi kalbi mazallatin. Kai ta kuka yadda kike kukan nan, ki ta cewa ki duba dan ƙareren mutum, ki ce Allah, na kawo kukan wani, ka aura mun wani nake so. Ki yi magana da yaƙini, sai ya aure ki wallahi. Ni ba ban ga abin da ba zai yi ba.
Allahu akbar.
Kai, ka san Allah, wallahi na ga dama kafin rana ita yau, duk wanda nake so in aura a Kano, wallahi sai na aure ta.
To malam.
Na gaya ma wannan. Illahi allazi la ilaha illa huwa, sati ɗaya. Matsalar kawai a ce ban ganki ba, kuma zuciyata ba ta ɗarsi in ce ina son ki ba. Cewa zan fada a fadar Ubangiji in ce ga wance gani, an gama.
Allah.
Yau ke din me? Sadakin ma wala wani ne zai biya, kai rigar da zan sa ma wani ne zai ɗinka. Saboda haka ban ga abin da ba zai yiwu ba. Wato tasabbar ukhayya idra matka bi sahmiha bi sabrin jamilin fantazir khayra furjatin wa in daka tazar an faqara il baba biddu'a. Kawai ka tafi wajen addu'a. Mu dawo kan yaqini. Yoni kai ni ba mu ba da talauci ba. Ba dan kan mu gama shirin nan in ga wasiƙu ba. Na faɗo.
Allah.
Na shekara 5 ban taɓa awa 24 ba. Ina cikin talauci.
Allahu akbar. To malam, me sirri?
Wallahi addu'a ce. Ko ba ni dai ban kuma ce ka zo ka, Allah ya hana roƙo. Kai ina fita alaga ta mala
To amma malam, ya kamata tunda an zo wannan gabar a taimaki mai kallo da saurare. Addu'ar da za ta kawo masa sauƙi wajen talauci, wadda idan ya yi ta da yaƙini, in Allah ya yarda sai ya sami abin da zai ci isha sutura.
Kafin addu'a, matsalar ba a wajen addu'a ba ne, a wajen mutum ne, kai mai yin abu. Malam, subhanallah, duk wani nau'in abu da kake tunani wani ɗan adam ya samu, wato waɗanda suka sanni sosai, babu wani abu da na ɗarsa a raina ya yiwu kuma bai yiwu ba. Kuma me yaƙini da addu'a. Ba wai ina gaya maka dan alfahari ba, ina gaya ma hakika ne, kai ma in ka zama haka za ka zama. Wai yake magana wani talauci?
Allahu akbar.
Kana wai talauci, wa kaifa takaful faqra fallahu raziqun wa qad razaqa al-atyar wal hut fil bahri. Kana tsoron talauci, Allah shine mai bada dukiya, ya azurta tsuntsu a sama, ya azurta kifi a cikin ruwa.
Allah.
Kai ka zana wai yunwa kake ji? Billahi allazi la ilaha illa huwa, matsalar ka ce. Ai baka yadda Allah zai yi bane. Ke yar uwa da kika ce kina ki yi haƙuri, samu wani ki je ki kuka ki gaya wa Allah. Shi ɗin wa ina mamaki, wai saurayi na ya ƙi zo, ya ƙi zo, ya za a yi zo? Ki kai ƙararsa wajen Allah da zuciya bi kalbin mazallatin. Ki gani shi din ne dan miskinancin saurayi ko a soke lafiya shi Arewa miskin.
A'a, ba. Eh, ai addu'a ta fi ƙarfin komai.
Da gudu za ka je.
Amma shi ma baya bacci, yana ta addu'a. Eh, Allah ya shiga lamarin mu.
Saboda haka a kama addu'a, malam.
Allah ya amsa.
Ni karki saki, wallahi kyallar ido ganki a yan san matsala.
Malam, ai.
Ai ba ai wai ki ce wai ba kya so, kin ma isa.
Allahu akbar. To malam, Ita ma yanzu idan wata ta kyallar da ido ta ganka.
Ai kina so ma. Ha, wata gani?
Allah ya kara malam lafiya.
Ai rigima za mu riƙa yi da addu'a in ta fi ni ƙarfi. Dole da yawa ma ga yaran da ni ma tun da kai tsoro kake ji.
Malam, to ni ai.
Kai tsoro kake ji.
To.
Ni ma ba akwai yaran da dole zan ji ina son su ba. Amma ba baka san wani abu ba. Wato an daɗe ni ban ga wadda na ji ni ma ta mun ba.
To malam, kuma an bincika ka.
Yayi, mu ne masu binciken ras nake.
Allah ya kara malam lafiya.
Ai mana. Allah, na ga waɗanda na ji ina so ne. Ba zan manta ba, na taɓa zuwa asibiti. Na ga wata yarinya, ganin ta kawai na ce masha Allah, wannan na ji a raina ina son ta.
Allah ma.
Saboda ina da ɗan zaɓi da yawa ne. Ba kowace mace ce take burge ni ba.
Kai kana layin muna.
To gaskiya gaskiya ba za ka zira ni ba in yi ɓaran ba a rediyo ba, abin da ya dame ni ba da wannan amsa. Jama'a, wai kun ji ɗan jarida wai shi ne zai zara malami, ai ɗan siyasa ɗan jarida yake zarawa. Ma'ana ni yanzu in ce muna na ko saki wuta.
To ai Tambaya.
Ba ruwa da wannan amsa ba za a ji ta baki ba.
Allah ya kara malam lafiya. Na.
Amma soyayya tana da daɗi. Malam, gaskiya soyayya tana daɗi, matsalar ta kawai ɓata lokaci. Mace ta ce tana son kama matsala ne. Malam, wata ta ce tana so na. A ni kaina ta jefa ni cikin masifa.
Da san?
San da ni take min. Sai da ta jefa ni cikin masifa ni kaina, ba ma ita ba. To soyayya wannan zamanin, mace ta ce tana son ka ko kai ka ce kana son ta, na farko za ta dame ka da waya. Duk bayan minti 30 bata ji ka ba, ka mata wulaƙanci. Ko me kake yi, kawai ka kasance da ita. Ba zai yiwu ba kuma soyayya haka take da matsala. Ban sani ba kai ko kana fuskantar irin wannan matsalolin.
To malam, ai Ni ma akwai ƙalubale, malam.
Allah.
Allah. Amma dai ni da ke ban ma fiye kula su ba, ba ruwana da su ba.
Eh, to ni ne na ma bashi ko.
Allah ya kara malam lafiya.
Ni ne mai kula su.
Allah ya kara malam lafiya.
Ni ma ba kula su nake. Amma soyayya gaskiya, wannan soyayya ta yawan waya, kai, ni ban gama gamsuwa da ita ba.
Ta Allah ya sa mu dace.
Sun haka, amma ina son soyayya kuma ina son mata. Kai na san ma in an ce kana son mata za ka ce wai baka so ko?
A'a, ni Malam ba.
Baka so. Mata abin so ne. Eh, Allah ka ba mu mata na gari.
Amin, amin.
Muna nan muna dudduba.
Mu ma muna neman waɗannan malam.
Eh, gaskiya ni ina ga fa ba da daɗewa ba zan faɗi ra'ayina ne ma.
Malam, ka fito ka faɗa.
A rediyo duk jihar Kano da arewacin Najeriya su ji. Mu zo da mu da almajiranmu a haɗa ko 50 50, sun ce a haɗa mun sadaki. Ko
Sai kuma sai a yi tanadin kuma ragon suna.
Wacce suka haɗa mun sadaki su za su haɗa rago.
Allah ya kara mana lafiya.
Ni nan gaba kawai zan zo faɗa ni ce. Ai kawai dai Kai na san tunda nuku-nukunka.
A'a, ba wai ba ta ganin nuku-nuku bane, malam.
Tunda kana jin tsoro.
Ba ni da ƙarfi ne. Kawai ba ni da ƙarfi.
Ƙarfin me? Na taka ƙasa ko na me?
A'a, ba ni da uwar kuɗi yadda kake da kuɗi, malam.
Yau aure kuɗi ne?
To ai malam, yanzu matan kar ma ka doshe su, malam.
Gaskiya sai kana da kuɗi.
To ka gani?
Matan yanzu capitalist ne.
Ka gani? Me ka zo da shi? Me kake da shi?
Tambaya ake, a me ya zo, a mota ko a me?
To ka gani?
To me zai hana mu je mu riƙa aro yan motocin nan?
To malam, ai ku da kuka ce kai kuma ya auren yaudara.
Ai ba yaudara ba ce ba, arziki ba ne ba?
Arziki ne malam, amma to mutum ya je zai faɗa wannan motar da kika gana zai ta aro ta ne.
Eh, sai ka gaya mata, ita kuma ai ba za ta yadda ba ko. Ai dai taka ce. A'a, ba mu ce muku ku je ku aro ba, wannan tattaunawa ce ni da shi muke yi.
Allah ya kara malam lafiya.
Amma dai bai kamata, amma to matsalar kuma ai su yaran, idan ka je fa salamun qaulin min rabbir rahim, Wallahi ba su fito ba, ko ba su zo ba.
Ka tashi haka.
Ya kamata dai a san mafita.
To.
Gaskiya to kai kai.
Malam, a ƙyale mutum matan nan.
A nemi kuɗi ko?
A nemi kuɗi. Malam, idan mutum ya tara yayi, ɗayan zai zo ya shiga. Allah ya sa mu dace.
To.
Eh, ai.
Me zai shiga, bera?
A'a, malam, to matan ne bera?
Eh, ai dai ba abin da ke shiga cikin yayi sai bera.
To.
To kaga dai yanzu kenan, masu sauraro da matasa, shawarar da zamu ba ku a ƙarshen wannan shiri.
Yawwa malam. Na'am.
Ku rabu da mace. Kama sana'a. Mace za ta biyo ka. Idan ka bi mace, za ka manta da kasuwanci. Ita kuma guduwa za ta yi. In ka shagalta da kasuwanci, mace za ta biyo ka. Saboda haka wallahi idan kai ne headmaster na saukar da yara ta kara da sauka da tauhidi da wane ne da Qur'ani da tafsiri da boko economy, ilimi, duk unguwar ku kafa kowa, ba ka da ko kwandala, kyakkyawan mace ta fi ƙarfin ka.
Da. Allah ya sa mu dace.
Ka fita ka zage ka nemi kuɗi. Malam, kai mai kallo da sauraro.
Na'am. Allah ya taimaki malam.
Ni ɗan kasuwa ne.
Littattafai kake sayarwa?
A birka ne sayarwa ko ce waye ga ma a littafi yanzu, waye ga ma ana kar ma ɗan littafin su ce, amma sun sani ba a ciniki a littafi yanzu irin da.
Wace Karatun ne ya bayan malam, mutane ba
Da kuma wayoyi. Duk littafin da zaka siya akwai shi a waya. Waya ta kashe hatta harkar kasuwanci.
Ba amma ai su ma suna raba kafa masu sai duk wani mai sana'a yanzu naga kamar yana yin dabara yayi wancan sana'ar ya hada da wancan.
To inda ka tsaya a sana'a ɗaya, sana'ar agogo, sana'ar rediyo, sana'ar littafi, Cocila, wallahi duk waya ta kashe muku da sauransu.
Cocila. Sai mutum ya fada da tunani.
Sai a kama batta ko kuma ka dai raba kafa kai wani wajen in zamani ya zo. To ni ɗan kasuwa ne. Na yarda da kasuwanci. Mai sauraro na, kar ka sake ka kashe zuciyarka ba tare da ka fara kasuwa ba. Ni Hafizu na sai da rake. Ni Hafizu ina da almajirai sun kai ba za su gaza kamar 2,000, 3,000 ba. A haka na sai da kankana.
Malam, gonar ta ko kuwa a'a?
Kankana.
Shine nace gonar kankana.
To ina gona? In siyo ƙwallo ƙwallo in yanka.
Allahu akbar.
Wai almajirai na ba sa bi inda nake sayar da kankana, wai malamin su yana sayar da kankana.
Allahu akbar.
Ni ka fahimta?
Malam, to kar ka ba su alakowar ko nauyi.
Wai kunya suke ji. Aka yi meeting duk yadda za a yi a hana ni sayar da kankana. Wallahi, wallahi, wallahi su suka karya ni. Kai, na ga ta kaina aka turo wani ya zo ya sara. Ashe in ya tafi ya tafi kenan. Daga mai zuwa a zo, malam na sai da kankana, malam ala koro in yanka. Wallahi suka shanye ta duka, ba jari, ba jari.
Allahu akbar.
Ina gaya muku, shekaru da yawa na yi galuwa. Ka san galuwa?
Eh, kwarai kuwa.
Na yi acaɓa a nan Kano.
Allahu akbar.
Duk dan sana'a, in zama na nemi na kaina.
Subhanallah, Allahu akbar.
Ka fahimta?
Na'am.
Na yi sana'o'i da yawa wanda har yanzu na zo ga sana'ar da nake yi. Wanda duk ya sani ya sani akan field ɗin da nake. To kai ma ka tashi ka nemi sana'a. Ka rabu da wannan waye-wayen da mata. Wallahi mace bata ma lokaci. Ka rabu da mace ka kama aiki. Ba ka da miliyan 10, ka zauna kullum kana raɓa-raɓa wajen budurwa. Me za ka yi? Rungume-rungume za ka yi kome?
Malam, wai ai ba da haƙƙin soyayya.
Soyayya me? Auren ta kai? Ka tafi ka je ka ba kanka haƙƙi. Kana da mahaifiya, kana da mahaifi, kana da ƙanne, kana da abokanai. Ka taimake su. Yarinya ta cinye ma awa ɗaya. Na yi soyayyar nan, akwai su yarinyar da muka yi soyayya da ita. Wallahi sai in kona katin 2000.
Malam, to ai kai kaga dama. Ni yanzu
To ai soyayya ce. Kai ma din wataƙila zazzara idan nan da kake, Allah kaɗai san irin wayar da kake idan mun rabu.
Allah ya ƙara malam lafiya. Na'am.
Saboda haka wallahi ku rabu da waɗannan 'yan mata. In dai ba aura za ka yi ba, rabu da su. Ku yi haƙuri 'yan mata, kar ku ce ina kashe muku kasuwa. Ina gaya wa matasa gaskiya, su tashi su jajirce wajen sana'a. An yi nesa an ban mu.
Kenan ita ma idan ta gano baya sana'a za ta iya barinsa ba ta yaudare shi ba?
Ki rabu da shi Mai sana'a.
To ai za ta yaudare shi kenan.
Yaudara? Ya yaudar kansa, shi ko zai yaudare ta. Sai an ce ya fito ya daka tsalle. Ba gini, waye waye, shi da maganar gaskiya.
Allah ya ƙara malam lafiya.
Yau karatun namu yau
Me zafi ne, malam.
Ai mai zafi. Rayuwa da wa?
Eh, rayuwa da masoyi ba?
To rayuwa da masoyi sai an hada da sana'a. Mace, ke ma ki koyi sana'a ko in karama ce. Awara ya halatta. Ka lallaba ya halatta. Kasuwancin nan na cikin gida ya kamata. Ba wanda ya ce mace ba za ta yi kasuwanci ba. A ina?
To amma malam.
Matar manzo alaihi salatu wassalam, she is business woman. Innaha tajiratun, yar kasuwa ce.
Allahu akbar.
Kai ne zaka ce kafin kishi, wai ba za ka bari matarka ta yi business ba? A'a, ni dan malami ne. Alhamdulillah, ko mu ba malamai bane ba, iyayenmu malamai ne har suka mutu.
Allahu akbar.
Da yawa wannan haka yake ga duk gidan malami a ƙasar Hausa. Za ka ga suna da wata aƙida, kasuwanci ba za su yi ba sai koyarwa. Ka gane?
Na'am.
A da ni ina ganin ai mutum malami ya zama yana kasuwanci, ai bai zama malami ba. Ai ya tsaya kawai, Allah zai masa komai. A lokaci ina da ancient thinking, ina da mummunan tunani.
Tunani.
Ai kawai a tsaya, Allah zai komai. A'a, to haka matan malami ba za su yi sana'a ba, ba za su yi karatu ba. A da ina da ra'ayin matata ba za ta yi boko. Amma yanzu da na ƙara wayewa, na gano abin da ake gudu a jami'o'in, ai a gidanka ma za a iya wannan abu. Mai tarbiyya mai tarbiyya ne, mara tarbiyya mara tarbiyya ne. Matata yanzu zan iya kai ta ta jami'a. A da ba zan ba. ‘Yata, billahi lazi, sai ta yi karatun zamani. Kana ji ko?
Eh, ina jin ka, malam.
‘Yata a da ina da ra'ayin mace boko amma ba za ta yi ba, kawai ta yi aure. Amma yanzu, ha ba.
To malam, saboda ta samu kuɗi.
Har kuɗin ma, har kuɗin ma, saboda macen ‘yata ta samu kuɗi. Idan mazan yanzu ba sa ba matan kuɗi, ki zama ki dogara da kanki ke ‘yata. Saboda ka zan tura ki ki boko, zan tura ki medicine, ki karanci likitanci.
Zan tura ki. Amma fa akwai karatun da ba zan tura ta ba.
Malam, to a shiri na gaba za ka faɗa da kuku yanzu za ka faɗa ko kuma za ka faɗe shi ba?
Rigima zan jawo kaina.
Da Allah ya kara mana lafiya.
Ku kanku kun san akwai karatun da fannin karatun da wallahi yana ba za su yi ba.
To malam, me yasa baka ce za ta zama yar jarida, baka ce za ta zama likita?
Ba za ka haɗa ni da yan jarida ba. Amma dai za ta yi likitanci. Ka gane?
Eh.
Duk karatun da na san 'yata in ta dawo gida ba za ta ci moriyar wannan karatun ba, wala ba za ki ba.
Na'am, na fahimta.
Yanzu misali, headmaster idan ya baro makaranta, ka gaya min inda zai ci amfanin wannan karatu.
makaranta, Zai yi rubutun littafi.
Na me?
Na Al'umma.
Wa zai rubuta? A shi ne ai, waye yake zuwa wani headmaster a yanzu ya ce rubuta min littafi?
Sannan kuma malam, ai Tunda headmaster ne.
Lauya? Misali nake ma.
Eh, na gane. To na islamiyya ko
Ni dai ban ce na komai ba, ba ruwa na iya abin da na faɗa.
Malam, to yanzu ni zan zurfafa bincike wajen gano aikin da idan headmaster ya dawo yake yi.
Ka nuna.
Zan
Ba ina attacking ɗin headmaster.
Eh, ana mun yanzu ana mun ba.
Tsohon headmaster ne, retired headmaster.
Aji aiki ko ritaya?
Eh?
Aji aiki ko ritaya?
Ba za a ji ba, amma kai dakata ma, babu wani aiki a duniya na taimakon al'umma kamar aikin headmaster. Kaga aikin koyarwa aiki ne da daraja.
Allah ya kara mana lafiya.
Aikin koyarwa aiki ne na taimakon al'umma. Allah kaɗai zai sakawa malami, headmaster, da abin da yake, ko gwamnati ba ta iya biyan shi ba.
Allahu akbar.
Jama'a ba su iya biyan su, shi gina al'umma yake.
To amma al'umma suna gina shi kuwa?
Ba sa gina shi, babu kuɗi a harkar koyarwa.
To malam, me yasa al'umma sai dai shi headmaster ya gina su ba sa?
Shi yasa ake guduwa.
To ya kamata To malam, kusan a ƙarshe ƙarshe, wanne kira za ka yi ga al'umma akan ya kamata su gina malaman su ma?
Shi yasa ake guduwa. Ai ba inda ai ba za a ci gaba ba. Arewacin Najeriya, ka gaya min ina maka, kudu sun fi mu ci gaba, ci gaba, ci gaba. Arewacin Najeriya bacci muke. Arewa, me yasa ba mu girmama na gaba da mu ba? Masu ilimin mu, professors, malamai, mun wulaƙanta su. Mun zama mu yan zamani, na zo da iPhone 17 waye, ina kwambo, ina professor, har bai gane ba. Wanda professor ɗaya shi kadai zai iya gyara tunanin unguwarku gaba ɗaya.
Allah fa.
Amma mun wulaƙanta shi, shi kuma ya shige ɗaki yana researching, ya ce yana mana kallon ba mu waye ba. Muna masa kallon rigarsa daban, wandonsa daban.
Allah.
Ka san professoci, ka gaya mun professor ma da kwalliya ta dame shi.
Gaskiya ne.
Na je jami'a, wata jami'a, ba zan faɗi jami'ar ba. Professor na gani motarsa tana tattalar da hayaki.
La ilaha illallah.
Ba wannan kyale-kyalen ne a gabansa ba. Wani professor in ka kalle shi sai kai tunanin wannan daga ina yake ne, amma professor sai ka taba shi ya fara bayani, za ka cire hularka ka gane wannan tsimman ne kasa. Ƙoƙari suke su gina al'umma, malamai ke, amma mun wulaƙanta su, muna zagin su. Ka duba social media, malami zai zo ya kwana yana bincike, wani zai dura masa zagi.
La ilaha illallah.
Ka ce za ka ci gaba, dan me baka girmama ni ba zan taimake ka? Innal mu'allima wa tabiba kilahuma la yunsaha idahuma lam yukrim. Malami da likitan baka girmama su ba za ka amfane su. Ka gaya min yanzu, kudu rabin su duk suna da kamfanonuwa. Yanzu a Kano, ka ɗauki Kano, inda za ka ɗauko mutanen da suke tunanin buɗe kamfani kaɗai, tunani a kaso 10 ba su kai kaso 2 ba.
Haka.
Me yasa ba su girmama malaman nasu ba? Malamin firamaren an wulaƙanta shi.
Haka ne.
Yanzu ya ma ba za a ba malamin firamare ba.
Haka ne malam, sai a ce wai me na sama ya ci.
Me na sama ya ci.
Allah fa.
To idan malaman firamaren suka bar firamaren ko malaman islamiyya suka bari, wa zai yi tarbiyyar yara? Yanzu ka ga wai malamin firamare ko malami ya doki yaro, babansa ya zo suna dambe.
Wallahi ana samu.
Ba daidai ba ne. Ku girmama malamai.
Sai ku samu ɗaukaka. Allah ya mana rahama.
Allah ya samu da malam. To, addu'an nan ta fita daga talauci, a taimaka a faɗa.
Zan faɗe ta karatu mai zuwa, amma yanzu abin da zan koya muku yaƙini. Ka je ka yi tunani, ku je ku tambayi malaman ku, na ba ku assignment. Wai menene yaƙini? A shiri na gaba in kun zo kun yi bayan kun tambayo, to zan gaya muku yadda ake yaƙini a karɓa addu'a. Amma baka da yaƙini, ko na baka addu'a ma cewa za ka yi bata ba.
To malam, to akwai addu'a da mutum zai cire kokonto?
Akwai.
Dan ya sami yaƙini misali.
Eh, akwai, amma ina ga sai talauci ya mai mutum yawa ma sai kuna ba ta fara harbarsa. Kokwanto ma yake. Kana kokwanto, ai ba za ka buƙata ka ba za ta biya ba. Kana kokwanto, wala ba za a za mu yi karatun akan yake.
To, Allah ya amince mana.
Allah ya mana rahama.
Mai kallo da saurare, dole fa anan zamu ja ga tilin tambayoyi muna da su, amma a ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za a jin tambayoyin nan daban-daban a gani a ji. Saboda haka, a madadin babban malaminmu da muka kasance da shi, Sheikh Malam.